Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na uku. Kamar yadda kuka sani, a al'adar wannan gari, inda uwa ta haihu ta bar jariri, alamu ne na babu alkhairi a tattare da ita, don haka tun daga rana mai kamar ta yau, za mu fara bukukuwan mutuwar Asabe, ita kuma wannan jaririya a nan take za mu saka mata suna, domin dole ne mu saka wannan jaririyar a ɗakin baƙin ciki har sai ta yi kwana ɗaya, gobe mu fiddo ta mu kai ma abun bauta ruwa ya saka mata albarka. A matsayina na mahaifin ɗan Asabe kuma sarkin wannan gari, na saka ma wannan jaririya suna Samu. Yana rufe bakin shi, wata baiwa ta zo da tafasasshen ruwan zafi domin yi wannan jaririya wanka. Amsar ta ta yi, a gaban mutane aka fara yi mata wanka kamar yadda aka saba, amma abin da ya ba wa mutane mamaki shine tunda aka fara yi wa jaririyar wanka bata buɗe idanuwanta ba. Shi dai wannan ruwa da aka saka Samu ciki, haka ake yi wa duk wani jariri wanka, in dai aka saka yaro ciki zai fashe da kuka har sai an gama mashi wankan. Amma Samu ko ɗar bata yi ba, hasali ma idanuwanta a rufe suke. Ana gama wankan aka miƙa ma Ɗanladi domin mahaifin jinjiri da kanshi yake sakawa ɗakin baƙin ciki ya rufe har sai ta kwana na da gari ya waye sai a fiddo ta. Mai martaba, na roƙe ka ka gafarce ni, kada a saka yarinyar nan ɗakin baƙin ciki domin babu abin da ya shiga cikinta. Ɗanladi ya faɗa yana hawaye. Wace maganar banza ce kake gaya mini? Kana matsayin ɗan sarki amma kake wannan maganar? Buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Ka saurare ni, ba gudu babu ja da baya. Dole a zartar da hukunci a kanta. Wani dogare ne ya amshi Samu, sarki da kanshi ya saka ta cikin wani rumbu wanda shine aka kira ɗakin baƙin ciki. Babu wanda Ɗanladi ya iya, haka ya zuba ido aka saka ta cikin wannan rumbun. Sai dai wannan rumbun muddin aka saka jariri ciki haka zai riƙa tsala kuka har gari ya waye. Lokacin aka fiddo shi ya galabaita sai a kai ruwa ya saka masa albarka, amma tun da aka saka Samu a ciki shiru kake ji har aka gabatar da abubuwan rufe gawa aka binne ta, amma Samu bata yi kuka ba. Ɗanladi kuwa tun da aka dawo daga rufe Asabe yana jin rumbun ciki da tausayin ɗiyarsa. Ganin har yanzu Samu bata fara kuka ba, nan fa mutanen gari suka fara ƙananan maganganu. Ɗanladi kuwa babu yadda ta bawa bata yi da shi ba akan ya koma makwancin shi ya kwana, amma ya ƙeƙashe ƙasa ya kwana a nan bakin rumbu da aka rufe Samu. Gari na fara haske, dandazon mutane suka fara taruwa domin baƙon kogin garin wanda tsabar ruwan da ke ciki ba ka ganin ƙarshen ruwan. Sarki da fadawa, shi dai kuwa Ɗanladi riƙe da Samu haka suka nufi kogi. Sarki na isa wurin ji kake yi kowa ya yi tsit. Kamar yadda kuka sani a al'adar wannan gari, bayan haihuwar jariri da kwana ɗaya muna kawo ta mu saka ta cikin wannan kogi domin ruwa ya saka mata albarka. Don haka Ɗanladi, da hannunka muke so ka saka wannan ɗiya taka. Sunkuyar da kanshi ya yi ƙasa, a gafarce ni domin ba zan iya saka ta a cikin ruwa ba. Me kake faɗa haka? Tabbas ruwa na dab da la'antar ka in kai wasa. Maza ka jefa yarinyar nan kafin fushi na ya sauka a kanka, sarki ya faɗa a fusace. Ɗanladi bai motsa daga inda yake ba, balle kuma a saka ran zai aiwatar da abin da aka saka shi. Nan fa hankalin mutane ya karkata kan shi, suna tsumayen abin da za a zartar da shi. Wani dattijo ne ya fara magana a fusace. Kana so ka janyo mana fushin abin bauta? Shin a kanka aka fara saka yara cikin ruwa ko mu duk da muka saka namu fin mu son suka yi? Dan kana ɗan sarki ba za ka karya mana doka ba, in ba haka ba dole ne ka karɓi hukuncin abin da ka aikata. Ku dakata, sarki ya faɗa a matuƙar fusace. Kafin Ɗanladi ya wani yunƙuri tuni mai martaba ya fisgi jaririyar ya jefa ta cikin ruwan. Tsananin sanyin da suka ji yana ratsa masu jiki ne ya yi sanadiyyar farkawarsu. A firgice ya miƙe yana sake ƙare mata kallo. A sume take domin gefen ruwa suka tsinci kansu. Me ya kawo mu wurin nan? Domin in ban manta ba na ji an fisge ni cikin ruwa, daga nan kuma ban sake ganin me ke faruwa ba, sai dai farkawa ne na ganni gefen ruwa. Bai gama tunanin shi ba ya ji.
Ta farka daga sumar da ta yi, miƙewa ta yi tare da matsowa inda yake tana rarraba ido. Ina ne muke? Wa ya kawo mu nan? Yarinya ta faɗa jiki na cira. Ke za ni yi wa waɗannan tambayoyi domin tun da na shigo jejin nan kike bi na a baya. Me kike nema a wurina? Ki faɗa min gaskiya ko in ɗauki mummunan mataki a kanki. Abu ɗaya zan iya tunowa shine sunana Zoha. Daga nan in za ka raba gangar jikina da numfashina ban san ko ni wace ce ba. Mamaki ne ya mamaye zuciyar Za'im. Ba ki san ko ke wace ce ba? Kina nufin cikin jeji kika buɗe ido kika tsinci kanki? Ba zan iya tunawa wace ce ni ba domin yin hakan na jefa ƙwaƙwalwata cikin mawuyacin hali. Bin ta yi da ido cike da mamaki domin bai yi tunanin za a samu mai irin matsalar shi ba. Ashe za a iya samun wanda matsalar su ta zo ɗaya? Haka rayuwarsu za ta kasance cikin dokar daji ba tare da sanin inda za su dosa ba. Haka ƙaddarar za ta riƙa jujjuya musu ba tare da sanin inda za su dosa ba. A cikin wannan jejin ko yunwa cikinsu aka bar su da ita ta ishe su. Domin kuwa sai dai su ci 'ya'yan itatuwa. Ɗago kan shi ya ga yadda ta ƙure shi wuri ɗaya tamkar mai jin sanyi. Jejin ya fara bi da kallo don sai yanzu ya fahimci inda suke. Gefen ruwa ne ga wasu irin dogayen bishiyoyi masu firgitar da ruhin bil'adama. Wata iriyar duhu ce mamaye a wurin wanda in dai ka shiga cikinta ba za ka taɓa ganin ka ba ruwan da ke gudana ya tsugunna a ya ɗiba ya yi alwala. Zoha ma miƙewa ta yi ta yi alwala suka tayar da sallah. Bayan sun kammala sallah nan Za'im ya hau karanto addu'o'i domin ji yake a jikinsa ya rasa wani abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwar shi. Amma ya rasa me ya rasa. ‘'Ya'yan itatuwa ya ɗebo musu suka ci. Tunanin hanyar da za su bi ta ce a gaban shi domin jikin shi na bashi wannan jejin babu alheri a cikin shi. Miƙewa suka yi suka ci gaba da tafiya ta cikin wannan duhu. Sun yi tafiya mai nisa kafin su yi nasarar fitowa daga wannan duhun don sai da duhu ya fara sannan suka tsinci kansu a wani waje mai manya-manyan duwatsu da wasu iriyar bishiyoyi da ba za su wuce iya tsayinsu ba. Kallon kallo aka fara tsakanin Zoha da Za'im. Ka taimaka mu bar gurin nan, jikina yana bani babu alkhairi a tattare da zaman mu a wurin nan. Zoha ta ƙarasa maganar tana mai kafe shi da ido. Babu ni da wata mafita da ta wuce mu ɗaga zango a wurin nan kafin duhun magariba ya gama mamaye jejin. Akwai mugayen abubuwa a wurin nan, jikina yana bani wani abu zai iya cutar da mu muddin muka tsaya a wurin nan. Rufe bakinta ke da wuya, wani irin iska mai matuƙar ƙarfi ya mamaye ilahirin wurin. Ba shiri suka rufe idanuwansu da tafukan hannuwansu. Wasu daka-dakan tsuntsaye ne suka fara saukowa ɗaya bayan ɗaya wurinsu. Lokaci ɗaya wurin ya fara girgiza. Su dai waɗannan tsuntsaye sun kasance masu matuƙar girma da kuma tsayi, ga wani irin akaifu masu matuƙar tsayi da ke manne a yatsunsu. Kafin su Za'im su yi ƙoƙarin duƙawa tuni tsuntsayen sun shure su sun yi sama da su. Ɓerayen nan haka suka riƙa zuƙar jinin Murja tana ihu tana kururuwar neman agaji, amma babu wanda ya motsa domin kowa tsoro yake ji kada ka yi ƙwaƙƙwaran motsi ɓeran nan su cinye ka. Bayan sun gama shanyewa jinin Murja wani irin gungi suka yi suna rugawa har sai da suka kasance babu sauran ɓera ko ɗaya. Mace da ke kusa da Murja ita ce ta buɗe ido ta tare da kallon Murja. Wani wawan ihu ta kurma sakamakon ganin yadda jikin Murja ya yi fari fat, idanun sun juye sun zama farare, jikinta babu jini ko alama. Matsanancin kuka ta fashe da shi tare da rungume ‘yan uwanta tamkar wurin zaman makoki haka wurin ya koma, gaba ɗaya matan kuka suke yi. Muna ji muna gani haka ɓerayen nan za su yi mana ɗauki ɗaiɗai, Rashdan ya faɗa. Ya za mu yi domin mu ne waɗanda suka kawo kawunanmu ga halaka. Da na san haka za ta kasance, da ba za mu yi gigin fitowa daga gida ba, Raid ya faɗa. Mai Sara tsabar ɓacin rai ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Duk da Murja ta mutu, abin da ba ku sani ba shine gawarta ba ta tsira ba daga kai ɗaga kai ɗin waɗannan. Duk da Murja ta mutu, abin da ba ku sani ba shine gawarta ba ta tsira ba daga kaidin waɗannan mutanen. Duk da Waɗannan mayu, domin nan ba da jimawa ba za su zo su ɗauke ta tare da mai ƙararren kwana su tafi da ita. Zaliha da ke kusa da Murja ta faɗa. Yanzu kina nufin gawarta ma sai sun tsafe ta duk da ta mutu? Manahil ta faɗa. Ƙwarai kuwa, domin duk waɗanda ɓeraye suka kashe a baya haka ake musu. Manahil kuma, Manahil, mu ma haka za a kashe mu? Na san ba za mu taɓa fita daga wurin nan ba. Ridwana ta faɗa da karyayyar murya. Ki kwantar da hankalinki, ba za mu mutu ba duka, dole wasunsu su fita daga gidan nan. Duk da na san cewa ba mu duka za mu tsira ba, amma dole ne mu yi iyakar ƙoƙarinmu wurin ganin mun tseratar da kawunanmu. Shiru wurin ya ɗauka, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Yunwa da ƙishirwa kaɗai aka bar su da su za a iya aika su lahira. Babbar damuwarsu ita ce tunda ba su shigo wurin ba su yi sallah ba, ga mutuwa na ta kawo musu ziyara ɗaya bayan ɗaya. A haka har bacci ya awon gaba da su, ba su farka ba sai da suka ji saukar wani abu mai matuƙar sanyi a jikinsu. A gigice suka miƙe zaune, kowannensu yana rarraba ido, abincin da ke hannun shi ya watsa musu. Ku yi ku ci domin muna da aiki da za mu yi daga cikinku. Yana ƙarasa maganar ya fice daga ɗakin. Zaliha ce ta fashe da matsanancin kuka domin ta san kwananta sun zo ƙarshe. Mutuwarta ta kusanto ta. Ni ce akan layin mutuwa yanzu, ni ce za su kashe. Zaliha ta ƙarasa maganar tana mai rusa matsanancin kuka. Babu wanda ya ci wannan abincin domin na yau kallo ɗaya za ka yi mashi ka fahimci an cakuɗa shi da jini. Suna nan cikin jimami jigim-jigim. Mutumin nan za ku turo. Mutanen nan suka turo ƙofa, Zaliha na ganin su hankalin hantar cikin da ta kaɗa. Kwance ta suke yi kamar yadda suka saba, ta fara kururuwa. Nan aka ja gawar Murja suka ta yi tare da ita. Suna ji suna gani haka aka tafi da Zaliha. Kukan ma sun kasa domin in bala'i ya bala'i kuka ƙaurace ma idanu yake. Ihun Zaliha suka jiyo na ƙarshe da ke tabbatar musu da ta mutu. Daren ranar ba su rintsa ba domin sun san gobe su ne akan layi. Kamar yadda aka saba haka aka kawo musu abincin da ke nuni da su ma da an jima za su bar duniya. Duk cikinsu Rashdana ce kaɗai mai ƙarfin halin kuka, domin sauran sun sadaƙar yau za su baƙunci lahira. Saɓanin mutum biyu da ke shigowa yau, mutum ne huɗu suka shigo suka kwance musu sarƙar tare da tasa ƙeyarsu zuwa inda za a cinye su. Wani makeken fili ne da alamu nan suke hallaka duk wani wanda suka kama, domin suna tunkaro wurin wani irin ƙarni ya doki hancinsu. Gefe ɗaya kuma wasu irin zabga-zabgan wuƙaƙe ne jikinsu sanye da jajayen ƙyalle. Sai da aka kai su kusa da wani mulmulallen mutum mai matuƙar muni. Tuntsirewa mutumin ya da mahaukaciyar dariya tare da ɗaukar wata kaifaffiyar wuƙa ya yo kansu Manahil. Ɗanladi kuwa tun da aka jefa Samu a cikin ruwa hankalin shi yake tashe. Tun da ya shiga rumbun shi ya kwanta banda kuka babu abin da yake yi. Ba tun yau ba ya tsani wannan al'adar tasu. Babu wani addini sai nasu. Ɗanladi ya jima da tsanar wannan addini mai matuƙar wahala da suke ciki. Yanzu shi kenan haka ɗiyar shi za ta yi ta zama cikin ruwa har sai ta yi mako ɗaya. Ranar sunanta za a je gaban ruwa ya fiddo ta. Ƙananan maganganu ne suka yi ta yawo cewa jikar sarki ba lafiyayya ba ce ba, ita ɗin alama ce ta annoba. Kasancewar gidan sarauta ne babu wanda ya gigin bayyana wannan maganar, sai dai a yi su a ɓoye. Rana ba ta ƙarya, a yau ne Samu ta cika kwana 7 cif cikin ruwa, kuma a yau ne ake kyautata zaton za a fiddo ta bakin gaɓar ruwa. Dandazon jama'a ne bakin ruwa suna tsumayin fitowar Samu amma shiru. Ganin shirin ya yi yawa ya saka wani amintaccen bafade matsowa kusa da sarki. Ranka shi daɗe. Ruwa ya dafa maka. Anya ba mu tafka kuskure ba kuwa? Abin bauta ya yi fushi da mu domin a ƙa'ida yau ne za mu taras da jinjirar nan a bakin ruwa. Amma shiru kake ji tamkar an aika bawa garinsu. Wannan alama ne da ke nuna Ruwa ya yi fushi da mu. Tabbas ni ma na lura da hakan, mun yi kuskuren jayayya da ɗana da ya ƙi amincewa a jefa jinjirar har sai ruwa ya yi fushi da mu. Wannan alama ce da ke nuna sai jaririyar ta yi mako 2 cikin ruwa sannan za a fiddo ta. Don haka ka sanar da al'ummar abin da ke faruwa. Jama'ar wurin kuwa bayan sun gama sauraron hadimin sarki, jiki a sanyaye kowa ya koma gidan shi, domin tunda suke ruwa bai taɓa fushi da su ba kamar wannan karan. Duk sun ɗaura laifin akan Ɗanladi domin shi ne ya jaza musu. Adadin kwanaki da aka ɗiba Ɗanladi ya yi suna cikin zallar tashin hankali da tunanin halin da Samu take ciki, don shi kanshi sai da aka hukunta shi ta hanyar kai shi gidan yari ya yi kwanaki 2 sakamakon jayayyar da ya yi. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauki ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mun.